Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, an yi jana'izar wani magidanci da ‘ya'yansa su takwas da gobara ta hallaka a daren jiya a unguwar Tudun Wada nan Kano.
Sai dai kurin muka mu dai wannan mata ce bata fito take mai ihu, "Amare ki fito, amare." Mu ma muka rasa ƙofa saboda ban gani ma hanyar da zan fito ba, kowa ina daka. Sai da ana fito da sai muka gama ashe duba ma rai gaba ɗayan su su bakwai.
A ɗaki ya kaure bau, na ce inna lillahi wa inna, wallahi ni dai gani na kawai a nan ne, ban sanya aka yi na sako ba.
Allahu akbar. Su kuwa ‘yan matan nan da aka gurfanar a kotu kan zargin satar ɗan kunnen gwal a gidan wata mata, a yau dai ɗaya daga cikinsu da ta yi jan gora zuwa wancan operation tsaman nama, ta yi bayanai filla-filla kan yadda suka sha shagali da kuɗin, ciki kuwa har da biyan bashin gandan naira 70,000. Da alama dai an yanka ta tashi. Kwanaki biyu da kotun kolin tarayyar ƙasar nan ta kawo ƙarshen kace na ce kan batun kujerar gwamnan Kano, to sai dai daga bisani wata mata ta bayyana cewar tilas ne a dawo da baƙo don kuwa ya kwankwaɗi kwai. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da ‘yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga kotun majistirat mai lamba 39 a ci gaba da shari'ar nan da tun a makon da ya gabata. Mai sauraro, kaji yadda muka kawo maka labarin yadda 'yan sanda suka gurfanar da wasu 'yan mata su biyu waɗanda shekarunsu na haihuwa ba su wuce 16 zuwa 18 ba, da wancan rana 'yan sanda ke tuhumar su da shiga gidan wani mutum a unguwar Sharɗa da kuma sace masa sarƙoƙi da ɗan kunnaye na gwal masu ƙimar kuɗi naira 6,800,000. A wancan rana dai 'yan sanda sun bayyana cewa waɗanda ake tuhumar su biyu, Amira da abokiyar tagwaitakan nata, sun kutsa gidan wancan mutum ne bayan da suka ɗauki numfashin ya tafi masallacin Juma'a, wanda daga nan ne kuma suka yi awon gaba da kayan. To sai dai ɗiban waɗancan kaya ke da wuya, bincike dai da ya tsananta suka kuma zo hannu bayan kuma an kawo su a kotun. A wancan rana dai Amira, gabanin aikewa da ita gidan ɗan Kande, wadda kuma da dukkan alamu ke nuni da cewa ɗauke take da juna biyu, ta bayyana cewa lallai ta aikata wannan laifi. To amma fa ita abokiyar tagwaitakar nata kuɗin kawai aka kashe da ita, ba fa tare aka je wannan operation ba. Kazalika daga bisani Amira ta bayyana cewa wai ai babban dalilin da ya sanya ta yin wannan ɗauke-ɗauke dama dai wai tun a da aljanu ke damunta suke kuma wangale mata ido wangal, don haka nema a duk lokacin da ta ga kayan mutane ba ta samun nutsuwa sai ta yi habzi da su. To sai dai a yau ne aka dawo kotun da alƙalin kotun mai shari'a Malam Ibrahim Mansur Yola ya bayyana cewa ita Amira an dawo kotun ne domin dai a cewar mai shari'a kotun ta yi mata hukunci kasancewar tuhume-tuhumen da ake yi mata guda uku dukkaninsu ta riga ta amsa. Kazalika kuma ga shi matashin da ya sayi wancan gwal na naira 6,800,000 ya kuma fanshe shi a naira 350,000 tun da dai yana musu, kotun kuma ta kalli meye matsaya ta gaba. To sai dai a yau dai kamar yadda kotun ta sanya an dawo kotun tare da baje komai a faifai. To sai dai da dukkan alamu shi wancan matashi da ya sayi gwal ɗin ya tafi ya gayyato ‘yan uwa da iyaye har ma dai da waɗansu mutane na kunya na nauyi waɗanda suka zo kotun tare da yin dubale da kuma neman afi daga kotun cewa ai sharɗan belin da aka sa masa sun yawa. To sai dai a yau ɗin ma dai da mamaki ‘yan sanda sun kamo mahaifiyar ita Amira wadda kuma suka gurfanar da ita a kotu. ‘Yan sanda dai sun bayyana cewa a bincikensu ya nuna musu cewa tsawon lokaci idan Amira ta shigo binni, kasancewar a ƙauyen Bebeji suke, duk abin da ta sata ita take komawa ta kaiwa, kana da an ɗan kwana biyu da kuma kalli yadda za a batar da kuɗin. Duk da yake dai ita mahaifiyar Amira ta bayyana a kotun cewa wai ai bata san cewa tata ɗan hali take ba. Hasali ma dai ta bayyana cewa ta rantse da abin da zai kashe ta a duk lokacin da ‘yar tata ta kawo mata irin waɗannan gwalagwalai, tana ce mata ne wai tsinta ta yi ko kuma dai daga buɗe ƙwarya aljaninta suka kawo mata, kasancewar ai suna ƙaunarta tun bayan da aka haife ta. To sai dai ga Amira a lokacin da kotun ke tambayar ta yadda ta ɓadda waɗancan kuɗaɗe, kasancewar shi wanda ya sayi gwal ya bayyana cewa saɓanin naira 350,000 ɗin da ita Amira ke cewa haka ya saya, da dai aka fashe lissafin ɗaya bayan ɗaya ya sayi gwal ne naira 4,350,000. Amira dai ta fara bayani ne filla-filla da cewa bayan da ta karɓi waɗancan kuɗaɗe ta koma gida, wanda a nan ne ma da kanta take ambata cewa ai da aure a kanta. Kuma mijin nata ya tafi can jihar Ondo domin dai nemo musu ɗan abin da za a kai bakin salati.
Ta ci gaba da cewa gabanin ta aure sun yi soyayya tamkar za a mutu da wani ɗan gidan mai da akwai a ƙauyen nasu, wanda haka ne ma ya dinga yi mata toshin 50,000 50,000, wasu lokutan kuma 40. A haka dai ta haɗa kuɗaɗenta ta sayi fili, yayin da waɗancan kuɗi na yaɗin mage kuwa suka samu komawar ta ƙauyen nasu ke da wuya, aka fara siyo bululluka da siminti, aka kuma fara gini, aka ƙurmushe waɗancan kuɗaɗe, ciki kuwa har da sayo buhun dawa biyu da kuma biyan bashin gandan ₦70,000. Wai, to sai dai kasancewar an ɗau lokaci ana mai da yawu, tare kuma da neman yadda za a kawo ƙarshen lamarin. Daga bisani dai ‘yan uwan waɗanda ake ƙara, wato dai ita Amira da ita ƙawar tata sai kuma mahaifiyar tasu, sun roƙi da a ba su zuwa gobe su je su yi maslaha da shi wanda yake ƙara, wato dai shi wanda aka satar wa gwal ɗin. Alabashi kuma zuwa gobe idan Allah ya kai mu, matsayar da suka samu sa dawo kotu a kuma shaida a kotu. To Allah dai ya kyauta ya kuma kare mu da faɗuwar kuttun fitsari. Bar kuma mu leƙa ƙaramar hukumar Kura a nan Kano, a inda wani mutum mai sana'ar sai da maganin ɓera da kuma dangoginsa Adamu Abdulkadir ya faɗa hannu a yankin ƙaramar hukumar Garin Malam. Manoman yankin ne dai suka yi ƙara cewa duk da yadda suka hana idanuwansu bacci cikin dare sakamakon addabar su da sace-sacen kayan amfanin gonarsu da ake yi. Amma dai cikin mamaki cikin dare bayan da suka yi bakan a gonakin nasu da fatan dacewa da kama waɗanda suke musu sace-sacen. Ƙarshe dai cikin dare suka kama wannan mai maganin ƙwari yana cika buhu da kayayyakin da suka shafa watanni suna nomawa. Bayan an karanta masa tuhumar da ake yi masa, mai shari'an dai ya kafa masa shaidun jin ikirari mutum biyu, ya yi masa nasiha kamar yadda ya bayyana kotun cewa yana sana'ar sai da magungunan ƙwari, amma dai da mamaki ta yaya, ya kuma ƙare da nuna ɗan hali akan kayayyakin manoma. To sai dai da yake kayayyakin da ya sato a gonar tumatir da dangoginsu an miƙa wa masu kaya kayansu, kotun dai ta yi masa taron ₦10,000 bayan da ya amsa cewa lallai shi ne ya diƙaƙe cikin gona yake kuma yi domin dai ɗebe wa manoma kayayyakin nasu. To ai dama dai su ƙuda akan ce wajen kwaɗayi akan mutu. Bari kuma mu dawo nan Kano mu kuma leƙa unguwar Tudun Wada, a inda a daren jiya ne dai ta Allah ta kasance akan wani magidanci da matarsa da kuma ‘ya'yayensu jimilla dai mutum takwas ringis bayan da gobara ta tashi a ɗakin nasu. Allah sarki. Ganau dai sun tabbatar da cewa magidancin dai ya riga mu gidan gaskiya ne bayan da gobara ta tashi sakamakon kawo wutan nefa a cikin wani irin yanayi mai kama da kaddara ta riga fata, a hakan dai ko kafin a kawo musu ɗauki, tuni dai ilahirin ɗakin ya babbake da su. Wakiliyarmu Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade ta leƙa unguwar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A daren jiya Lahadi ne dai, da misalin ƙarfe 12 na dare, mummunan gobarar ta tashi a unguwar Tudun Wada Brigade, layin Malam Sani Mai Kemis, inda gobarar ta yi sanadiyar mutuwar wani ɗaki guda mai ɗauke da mutane takwas, da a halin yanzu a cikinsu kowanne rai ya yi halinsa, a dai sanadiyar kawo wutar lantarki da misalin ƙarfe 12 na dare, wanda a safiyar yau ɗin ne dai al'ummar unguwar Tudun Wada suka wayi gari da jana'izar tasu, wanda a halin yanzu suna cikin jimami haɗi da tashin hankali wanda mai sauraro a halin yanzu ba zai iya misaltuwa ba. Ga ma da irin alhini da kuma tashin hankalin da iyayen wannan mamata suka shaida wa filin namu na ƙwaryar ƙira.
Sai da aka jera mun gawa bakwai a gida. Yanzu ma da ana can ana cewa wani ya ce ta rasu, wani ya ce bata rasu ba.
To kamar menene ba za ki iya mantawa ba maganar ku ta ƙarshe da su?
Maganar mu ta ƙarshe da su ba. A 9 na dare jiya muna hira da ita, har ɗan gidan muna hira da ita, tana muna na ji har na ce kun sai da kuɗi da sana'a kun cika aljihu kun shiru, na ta magana kun sayar kun sayar ba ku ji, ta ce wallahi hajiya ban ji ba.
Ita ma dai mamallakiyar wannan gida haɗi da maƙociyar waɗannan mamata sun bayyana mana irin alhini da kuma tashin hankalin da suka shiga a wannan rana.
Wajen ƙarfe 11 duk ina jin da ƙyar ma ta kwanta, ashe duk alhinin mutuwar ta ne. Muna ta hira, ni na dawo ɗaki na kwanta. Ɗanta ƙarami kamar ni na haife shi.
Shi ma limamin da ya sallaci wannan gawawwaki haɗi kuma da makocin marigayi Malam Shu'aibu, wato dai Kabiru Ibrahim, su ma dai ga irin alhinin da suke bayyanawa. Shi ma dai mai unguwar ta Tudun Wada Brigade, wato dai Malam Tijjani, ya bayyana mana irin nasa ta'ajibi da kuma alhinin da ya shiga a wayewar garin wannan rana. Babban fatan mu a nan shine Allah ka ji kan waɗannan mamata ya kuma kare afkuwar hakan a nan gaba.
Allahu Akbar. To Mero, har kullum fatan dai Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma. To yanzu kuwa bari mu je ga wata mata Mai suna Malama Hawwa'u Malam Kumbotso da ta leƙo filin ƙwaryar ƙira tana cewar a waccan rana dai ta Juma'a da ta gabata, sanin kowa ne da cewar al'ummar Kano sun shaida yadda kotun koli ta ayyana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf shine halastaccen mutumin da ya lashe zaɓen gwamnan Kano. To sai dai Malama Hawwa'u Malam Kumbotso ta bayyana cewa al'amarin dai an yi shi wani irin bambarakwai, domin ko su yadda suka tsammata da kuma irin saƙon saƙonin da aka bata aka kuma ƙulla da ita, ta yi mamakin abin da ta ce, aike ne kawai irin na magauta suka yi abin da suka yi a waccan rana, wai a ce wata har shi kansa ma alƙalin ya furta cewa ga abin da ya faru, domin dai a ce wata ta yi mamaki ba kuma haka suka shiga ɗaki suka ƙulla ba, to amma fa a kalaman bakinta ita kaɗai.
A'a, wannan ba kaddara ba ce, saboda ni zan gaya maka yadda abin ya kasance. A ranar Juma'an nan abin da ya kasance a gurin aiki na su sun sani, su sun san aljanun da suka tura a gurin aiki na, su suka haɗa wannan sihiri a gurin aiki na, kuma suka haɗa sharrin da aka zartar da wannan hukunci. Daga fasa fasu, daga zuba aikin fasu ɗin nan shikenan, daga wannan zuba aikin fasu ana gama sai atishawa, daga atishawa shikenan aka je aka ce ai an yanke hukunci Abba Gida Gida ne, kuma aljanu ne suka yanke wannan hukunci a bakin alƙalai. Saboda haka Nasiru Gawuna, ka kwantar da hankalinka, wannan shari'an ma irin waccan ce da aka tura aljani bakin jami'in hukuma aina i faɗi wannan sakamako, aka ɗaukaka ƙaran nan, aka bayyana gaskiya har karo biyu Nasiru Gawuna gaskiyarsa ta bayyana. Yanzu kuma suka kuma sawa aljanu suka je suka kuma wannan yanke hukunci karo na uku.
To yanzu misali me kike fata?
Ni yanzu abin da nake fata shi Nasiru Gawuna je ya ɗaukaka ƙara.
Babu shakka, dama dai kowa da irin kiwon da ya karɓe shi, wai da makwabcin mai akuya ya sayi kura. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Maryam Sa'idu Tudun Wada Barke. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.